Hadisi na 2963. To wannan riwayar ita ce aka fi yawan karantawa, wanda Annabi ke cewa: "Unzuru ila man asfala minkum", ku riƙa duba wanda yake ƙasa da ku, "wala tanzuru ila man huwa fawqakum", ku daina duba wanda yake sama da ku. To a wannan riwaya sai Annabi ya bayyana hikimar haka. Annabi ya ce in za ka duba ne, kaga wannan riwaya ta al-Imam Muslim, in kai za ka duba ni'imar da Allah ya maka, to ka daina duba wanda ya fi ka, ka riƙa duba wanda ka fi. Kisa Annabi ya ce: "Unzuru ila man asfala minkum." Amma riwaya ta al-Imam Bukhari, "Idza nazara ahadukum", wannan idan tunanin ya zo maka ko ka gani, Annabi ya ce dalilin da ya sa ya yi mana wannan umarni, fa huwa ajdaru Allah tazdaru ni'matallahi alaikum. Wannan shine mafi dacewa domin zai hana ku rena ni'imar da Allah ya yi muku. Ibnu Jarir at-Tabari, babban malamin tafsiri, ya ce wannan hadisin na Abu Huraira ya tattaro nau'ukan alkhairi masu yawa. Saboda kai dan adam, idan ka ga wanda ya fi ka a nan duniya, sai ka ji ranka yana son kai ma ka cimma wannan. Wannan haka ɗabi'a duniya take. Idan ka ga wanda ya fi ka a mulki, ka ga wanda ya fi ka ta dukiya, sai ka riƙa tunanin ina ma in cimma wannan matsayi. Da zaran ka fara sha'awar matsayinsa, ka rena naka wanda Allah ya baka. Ka'ida ne. Saboda haka daga lokacin kwaɗayin ƙari ya shiga ranka, liyalhaqa bi zalika aw yuqaribahu, saboda me? Ka cimma wannan mutumin, kai ko da baka kai shi ba, ka dai kusa, in ji al-Imam Tabari. Sai ce wannan ita ce ɗabi'ar mafi yawan mutane, babu makawa, kuma gaskiya ne. Allah ka tsare mu. Wannan ita ce ɗabi'ar mafi yawan mutane. In ka ga wanda ya fi ka, tunaninka ya za a yi in cimmar, ko ya za a yi aƙalla ma dai in kusa. In dai abu ya shahi duniya, ya zama kana duba wanda ka fi, zaharat lahu ni'matullahi ta'ala, to a lokacin ne za ka gane akwai ni'imomin Allah gare ka. Amma duk sa'ilin da kake duba wanda ya fi ka, ba za ka gane ni'imar Allah ba, kuma gaskiya ne. Don haka duk sa'ilin da kake duba wanda ka fi, to za ka iya gane ni'imar Allah, fashakaraha, sannan ma ka iya godiyan. Ka san matakin farko shine ka gane ni'iman. Idan baka gane ni'imar ba, za ma ka je mataki na biyu, shine na godiya ba. Domin idan baka gane ni'imar ba, shedan ya riga ya dora maka linzami. Idan kai iya ƙoƙarin ka cimma wannan, misali in ta dukiya ne, ka yi iya ƙoƙari, dukiyar taka dai bata kai nashi ba, ko mukami, ka yi ƙoƙarin ka kai matsayin nashi baka kai ba, me zai faru? Sai ka fara tunanin barin kashe shi. Kaga halaka ta zo, halaka ta zo. Don haka sai ka gane ni'imar da Allah ya maka, sannan ma za ka iya godiya. Kuma abin da yake hana mu godiyan, saboda muna hangen abin da Allah bai ba mu ba, ba ma duba wanda Allah ya ba mu. Inda muna duba abin da Allah ya ba mu, tawaba, nan take mutum zai yi tawali'u. Zaka ga idan ma talauci kake, wannan talaucin bai hana ka alkhairi, saboda kana ganin Allah ya maka wani abin da dalilinsa za ka samu aljanna. Shi ma Ibn Hajar a Fathul Bari ya tabbatar da ilimin da yake ƙarƙashin wannan hadisi. Yana mujallar na 11, shafin 329. Wannan hadisi ya tattaro duk wata ma'anan alkhairi, don kuwa don ya ɗauko sharhin wasu magabatansa waɗanda suka yi sharhin Sahihul Bukhari. Ya ce abin da malamai suka ce, idan ma ta sashin addini ne, ka dawo ga ibada, duk iya ƙoƙarinka ta wajen bautan Allah, wallahi a duniya sai ka samu wanda ya fi ka. Kama dawo gefen addini, duk inda ka kai ga bautar Allah, akwai wanda ya fi ka. Duk sa'ilin da mutum yake ta ƙoƙarin sai ya riski wannan, istasgar halahu, sai ya riƙa rena nashi halin, fa yakunu abadan. To amma ta gefen ibada haka ake so, ya kamata mu gane. Ta gefen duniya akasi ne. Ta gefen duniya ake cewa ka duba na ƙasa, ta gefen lahira fa dubi na sama. Saboda haka idan ka ga wanda ya fi ka yawan sallah, dage, ka dage.
Kuma har abada ba za ka kai shi ɗin ba. Amma abin da Ibn Hajar ya ce, malamai suka ce dagewarka za ta sa ka cimma wani halin da in ba dan wannan kyashin ba, da baka kusanci Allah ba. Saboda haka kullum kana daɗa ƙara kusantar Allah. Saboda wannan yana salloli ko yana karanta Alkur'ani a kwana 7, ni ma sai na yi. Saboda haka ka dage, ana yi a kwana 10, ina laifi? Inda baka sa wannan kyashin ba, da baka yi hakan ba. Sai Ibn Hajar ya ce, to wannan gefen addini kenan. Idan kuma ka dawo gefen duniya, duk wani halin da kake ciki mafi kaskanci, duk wahalar da kake sha, akwai wanda ya fi ka. Duk daɗin da kake ji, akwai wanda ya fi ka. Da za ka riƙa duba na ƙasa da kai ta gefen duniya, to za ka ga ni'imomin da Allah ya maka waɗanda dubun dubata ba su sami irin shi ba. Mutane da yawa ba samu ba, amma sai mutum ya yi tunani. To idan ko kana haka, to wannan tunanin shi zai tilasta ka riƙa cewa, kai Allah, na gode. Kai ne kake da ido ɗaya, sai ga makaho a gabanka. Ai babu shakka kana cikin wata ni'ima ko? Kai naka idon ma ɗaya ne, wancan ko bai da kuda, ga biyun gaba ɗaya ya rasa su. To haka ne, hatta shi makahon kuma akwai dubun dubata waɗanda ya fi su. Domin akwai mutumin da yana ji yana gani amma bai iya motsi, yana kwance, ya fi shekara bai da lafiya. Kai ko idon kawai ka rasa, amma kana walwala ko ina. To don haka malamai suka ce wannan tunanin shi ke tilasta ma ɗan adam ya yi ma Allah godiya. Wato matakin farko shine ƙirga ni'iman Allah. Wannan ƙirga ni'iman shi yake kai ka ga mataki na biyu, iya gode ma ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka samu iya.